المشركين والمنافقين والظالمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ‘Yan uwa, abinda huɗubar mu take bayani akan shi shine wato kiyaye amana da kuma cika alƙawari. Duk mutumin da ya zamanto baya cika alƙawari, wannan alama ce ta rashin imani. Haka nan duk mutumin da yake cin amana, shi ma alama ce ta rashin imani. Saboda haka ‘yan uwa, kowa ya ƙoƙari ya kiyaye. Idan duk duniya an shiga aljanna, in kai baka samu shiga ba, kamar kowa bai shiga ba ne. Saboda haka ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokinsa, mu kiyaye dokokinsa. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda shi ne mafi kyawun wato halitta, kuma shi ne mai taimakon masu jin tsoronsa, kuma shi ne majibincin al'amuran mutanen ƙwarai salihai. A hannunsa ne wato makwankwaɗar kowa take, duka wato duka mutane. Muna shaidawa, ina shaidawa lallai babu an bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, ba shi da ainihin wato ainihin mataimaki, kuma ba ya da mai ainihin wato ba ya da ɗa, kuma ba ya da abin nan iyaye, ba shi da ɗa balle a ce za a kama kafa da shi, ba shi da iyaye balle a ce za a kama kafa da su. Abin kamun kafa kawai shine littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Ba shi da mata balle a ce za a biyo ta wajen ta a samu wata mafaka. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, ya zo da shiriya da rahama daga wurin ubangijinsa, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Kuma dukkan wanda suka biyo bayan su da kyautatawa har zuwa ƙarewar duniya da gushewar sammai da ƙasai. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ya ku bayan Allah, in ne maku wasiya tare da ni kaina cewa mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokinsa, kuma wato lallai duk wanda ya nisanci taitanibu an taitanibul gadara, wato kuma ku nisanci yaudara, wa adamul wafa bil ahad, da kuma rashin cika alƙawari. Allah sauƙaƙe. Duba yanzu mitin za a yi ko wani aiki na musulunci fa, in aka ce in ana so a yi ƙarfe 9 ne, to sai a ce a zo 8. Wai yadda za a yi dai 9 ɗin nan a abin nan a haɗu a nan. Allah sauƙi. Idan 10 ake so a yi, sai a ce to 9. Sai ga mutum ya taho 9:30 amma yana taƙama, ko sauri zai yi ta an ce fa ƙarfe 10, ya ce a ai African time ne, wannan time na Afirka ya muni. Allah ya tsare mu da shi, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Lallai Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana umarni da mu nisanci, mu guji yaudara, kuma mu guji saba ma alƙawari. Lallai alƙawari ya kasance tsakaninku ne da ‘yan uwanku ko kuma tsakaninku da Ubangijinku. Alƙawarin da aka yi nan duka a kiyaye tsakaninmu da mutane ‘yan uwanmu, tsakaninmu kuma da Ubangijinmu. Sannan wa bai da ikwanikum, da kuma tsakaninku da ‘yan uwanku. Innal ahada kana mas'ula. Lallai alƙawari ya kasance abin tambaya ne. Sa'alallah al-ibad, Allah zai tambayi bayi an uhudihim, game da alƙawuran da ya da su, yawmal qiyamati, ranar alƙiyama. Yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a, ranar da mutum zai tuna abin da ya aikata kuma ba halin gyara, lokaci ya riga ya wuce. Allah ya tsare mu. Min khairin aw sharrin, aikin da ya na alkhairi ne ko na sharri, zai gan shi gashi a gaba gare shi. Wa yujazikum bihi, Allah zai saka ma kowa da abin da ya aikata. Yamma khairan fa khair, ko dai alkhairi ne ya ga alkhairi.
Wa in ma sharran fa sharran, in kuma sharri ya aikata, to sharrin nan zai gani. Kamar ya amal misqala zarratin khairan yara, kamar ya amal misqala zarratin sharran yara. Saboda haka kowa abin da ya girba shi zai samu. Allah ya shirya da mu. Wa in ma sharran fa sharran. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: wa awfu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ku cika alƙawari, lalle alƙawari ya kasance abin tambaya ne. Wa taqullaha ibadallah, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah. Wa hadaruhu, ku tsoraci Allah. Wa kafu iqabahi, ku ji tsoron azabar shi. Wala tattabi'u ahwa anfusakum, kar ku bi soyayyen zukatanku. Ma zahara lakum, abin da ya bayyana a gare ku, tare da abin da ya bayyana a gare ku hakan na gaskiya, wal barahin, da hujjoji ga sunan, fi kitabillah, cikin littafin Allah, wa sunnati rasulihi, da kuma hujjoji cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min al'amri bil wafa'i al-uhud. Wato Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi bayanai wanda yake nuna umarnin a cika alƙawari. Idan mutum ya yi alƙawari ya cika. Allazi ahadahu Allahu ilaikum, alƙawarin da Allah ya da gare ku, fi kitabihi, cikin littafin sa alkarim wanda yake mai girma, mimma awjabahu alaikum, daga abin da Allah ya wajabta shi akan ku, min da'atihi, na biyayya gare shi, wa khashiyatihi, da jin tsoron sa, bi an ta'atu bihi, ku zo da abin da kuka yi alƙawari da Allah tsakaninmu da shi, masalatun, gwargwadon iyawa, wa bi nahyihi, kuma mu zo da abin da muka yi alƙawari da Ubangiji nan nisantan waɗansu abubuwa da ya ce mu nisance su, allazi nahakum, wanda muka hane ku, anhu, akan shi, an tajtanibu, cewa ku nisance shi. Wa bi ijtinabil kaba'ir min adh-dhunub li yukaffira ankum sagair, kuma ku nisanci manya-manyan zunubai, ku nisanci manya-manyan zunubai don Allah ya kankare muku ƙanana ƙanana, min sayyi'atikum, na ainihin kura, wato ayyukan ku na laifi ƙanana. Wa yadkhulukum jannatin na'im, kuma ta dalilin haka ne Allah subhanahu wa ta'ala zai shigar da ku aljannar ni'ima. Allah ka shigar da mu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Lallai an kun nisanci manya-manyan zunubai wanda muka yi muku hani a kan shi, to za mu kankare muku ƙanana ƙanana kuma mu shigar da ku mashiga mai girma. Ina ne mashiga mai girma? Shine aljanna. Allah ka shigar da mu. Allah ka ba mu ikon nisantar duka zunuban da ƙananan da manya. Fa ya ibadullah, hafizu ala hududillah, ya ku bayan Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Wala ta'taduha, kar ku ƙetare ta. Wa min hududillah alwafa bil ahd, yana daga cikin alƙawuran wato da aka da bayi suka da Ubangiji, cika alƙawari. Kuma ya ta'adda hududillah, duk wanda ya ƙetare dokokin Allah, bi adam alwafa bil ahd, ya ƙi cika alƙawarin da ya da ubangijinsa, to kad zalama nafsa, to haƙiƙa ya zalunci kanshi. Wa zulmu zulmat, shi kuma zalunci duhu ne. Yawmul qiyama, rana alqiyama. Ibadallah, awfu bil Uhud, ya ku bayan Allah, ku cika alƙawura, allazi bainakum wa bain ikhwanikum, wanda kuka yi tsakaninku da ƴan uwanku. An tafiru kullu ma ahadtum bainakum, ku kiyaye dukkan alƙawuran da kuka yi tsakaninku, min uhudil amwal, alƙawura ne na wanda suka shafi dukiya, aw al urud, ko kuma kadara, wa bi ahd al amal, ko kuma alƙawarin da kuka yi wajen aiki. Mutum ya yi an ba shi takarda ya cika cewa zai zo lokaci kaza kuma ya tashi lokaci kaza, amma kuma sai ga ba a zuwa lokacin da aka yi cewa da mutum zai zo. Ai amalin, sawa'un amalin hukuma, aiki ne na hukuma, kuka yi alƙawari ga abin da za a baka kuma ka yadda, sannan ga lokacin da zaka zo kuma ka yadda, to in fa baka zo ba ka saba alƙawari. Allah ji kan Malam Musa ba da ya mutu ba, yana ba mu labari cewa wani mutum ya samu aikin gadi, sai zo yake ba shi labari, daga ta malam, na samu aiki a wuri kaza. To alhamdulillah, ya ce amma sai dai kuma an ce mutumin ba ya da kirki. Ranar ya ɗauki, duk wanda ya ɗauki aiki Sai ya sallame shi, ba a daɗewa. Sai ce, to bari in baka magani. Ya ce, to shi kenan, ya za ka bani malam? Malam ya ce mashi, to ƙarfe nawa ya ce ka zo? Ya faɗi lokacin. Ƙarfe nawa za a tashi? Ya faɗi lokacin. Ya ce, to kar ka kuskura ka saba. In dai ka riƙe wannan, to ka samu babban magani, shi ne maganin da zan iya baka kawai. Ya je kuwa, kafin mai gida ya fito ya riga ya zo da safe. Da yamma kuma sai lokacin da aka sa daidai ɗin nan lokacin da zai tashi, ko mai gida yana nan ko ba yana. A bawan Allah ya ce, kai, wannan ma'aikaci ina murna da kai. Da haka bayan kuɗin wata da ake bashi, sai kuma ya ɗebo wani abu mai kauri kuma ya ce, ka gane ka ƙara. To shine sai shi wannan bawan Allah sai ya dawo ya samu Malam Musa. Yana zuwa ya mai sallama, Malam Musa fita sai ya ce, a'a malam, ai lafiya lau. Kaji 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 fito. To kaga wannan shine babban magani. Amma an baka aiki, kun yi da mai aikin, ga lokacin da zaka fara, ga lokacin da zaka tashi, amma kuma ka saba wajen farawan, ka saba wajen tashin, to ya za a yi ba a samu matsala ba? Allah ya tsare. Shi ne malam yake cewa ai amalan hukuma ko aiki na hukuma ne, au sharika ko na wani na kamfanin tarayya, bi an tabakkaru, shine ku yi sammako zuwa wajen aiki, ai ila makanin amal, zuwa wurin aikin ku, fil waqt mahduda, a cikin lokacin da aka iyakance. Wa Allah tabarrahu makan al'amal, kuma kar ku bar wurin aikin hatta ya timmal waqt, har sai lokaci ya cika. Wala takunu Allah wa rasulahu, kar ku ha'inci Allah da manzansa. Wala takunu amanatukum, kuma kar ku ha'inci amanoninku, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Wa tara al-yawma kasiran minan nas, a yau za ka ga da yawa daga cikin mutane ya tahawanuna bi hibbil ahd, suna wulaƙanta kiyaye alƙawari, sai African time, wal amana, suna wulakantar da amana, ba su kiyaye amana. Wala yabaluna bi ikhtilaf al ahd, ba sa damuwa da saba alƙawari. Wal kiyanatul amana, kuma ba sa damuwa da ha'inci wajen riƙon amana. Wala yarawnahu ala shay'in ala shay, wato ba su ganin shi cewa wani abu ne mai girma. Ya subunahu shay'an hayyinan walakinahu wabalun azim. Suna ganin ai wannan saba alƙawarin ba wani abu ne mai girma ba, alhali kuma abu ne mai girma a wurin Allah, musiba ce a kansu. Wa wailun wa nadamatun, kuma azaba ne kuma nadama ne yawmal qiyamati, mutum zai fuskanci matsala ranar alƙiyama. Wa tara kasiran minan nas, za ka ga da yawa daga cikin mutane al-yawma, a yau, ai guddari, wato masu yaudara. Wa hum la yarawna al-gadara ala shay, suna ganin ai yaudara ɗin nan ba wani abu ne ba. Wa hiya ma'asiyatin, alhali kuma abin wato sabo ne lahum a gare su. Yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, za su ga musu sakamakon da ba su yi tsammani ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: likulli gadirin luwa, kowane mayaudari yana da tuta. Yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, maktuban, an rubuta, fiha, a wannan tuta din, ismuhu, sunansa. Ya qala: hadhihi gadaratu fulan, wannan ita ce yaudarar wani. Hadhihi gadaratu fulan, wannan ita ce yaudarar wani. Rawahu Muslim. Wa qala alaihi salatu wa salam: yaqulu Allahu azza wa jal: salasatun ana qasmuhum yawm al-qiyamah. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce akwai mutane uku Allah shine zai yi jayayya da su, ma'ana shi zai yi shari'a da su ranar alkiyama. Rajulan a'a dabi, mutumin da aka bashi saboda ni Allah kenan, an bashi wani maƙudan kuɗi a gyara masallaci, sai ganin cewa ba a gani ba sai ya ɓoye ko ya rage ko kuma ma ya ƙi kawo duka, alhali shi an amince mashi cewa zai kawo, sai ya ƙi kawo. To wannan mayaudari ne. Allah subhanahu wa ta'ala zai yi Husuma da shi ranar alƙiyama. Summa gadara, sannan kuma sai ya yaudara. Wa rajulun ba'a hurran, haka nan da mutumin da ya sai da ɗa, fa akala samanahu, ya ci abin da ya ci kuɗin. Da wannan ana faɗa sai mutum ya ga za a yi haka ta faru. To yanzu gashi nan kuwa da ga an kama mutum an shiga daji ana ciniki da ainihin wayannan miyagu da shi da kuma ƴan uwansa, kaza za a bayar, a sai an ba da kaza, kuma wannan kuɗin su suke ci, su suke komai. Da haka abin har yanzu ya zama manto ma ba wani abin mamaki ba ne dan mutum ya sai da mutum dan uwan shi ya ci kuɗin, amma kuma za su gane ranar alkiyama. Yau la malun wala ko wala kallatun wala shafa'a, ranar da ba abin nan, ba dukiya, ba komai, ba wani, ba abin nan, kowa sai aikin da ya aikata kawai. Wa rajulin ista'jara al-ajir, sa'annan da mutumin da ya tsara da dan kodago, fastawfa minhu amal, dan kodagon nan ya cika aikin shi, walam yudihi ajrahu, amma shi mai aikin bai biya dan kodagon ladan shi ba, bai biya. Wa'annan su ne mutane uku wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da shi da su za su yi shari'a ranar alkiyama. Allah ya tsare mu. Ina faɗin magana ta wannan, ina neman gafara Allah ne da ku da kuma dukkan ƴan uwa musulmai fi kullu makana, a kowane wuri. Fastaghfiruhu innahu kana tawwaban ghafura. Ku nemi gafaransa, lalle ya kasance mai karɓan tuba. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ala baitihi wa sallama tasliman kaseera. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da'aka wa a'da'a dinika ya rabbal alamin. اللهم وحد كلمتنا وانصرنا على من خالفنا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.